ليس أحد يملك معه شيئا.
Yamluku ma'ahu shay'an. Yawwa, kinin irin wannan bayanin da yi shine idan ka ji wani daga cikin su majzubai ko daga cikin bayan Allah yana cewa ai babu wani mulki sai ga Allah, babu wani wanda yake mallakar wani abu da ɗai in ba Allah ba, babu wani abu wanda yake tarayyar mulki da Allah, Allah shi yake mulkin komai, yake mallakar komai. Na'am.
فإن ذلك مقام يذوقه الطريق.
Ya ce to haƙiƙa wannan muƙami ne da muridi yake ɗanɗanarsa a farkon shigarsa a cikin tafarkin sufanci, shine farkon abin da muridi yake ɗanɗanarsa. Yawwa, ba wai da baki ake faɗa ba, shi wanda ya fara shiga wannan ba wai da baki zai ce ai komai mulkin Allah ba ne, a'a ruhinsa zai zoki haka, zai ga bashi da komai kuma kowa bashi da komai sai Allah, zai tabbatar da haka, zai zoki haka.
نعم. نعم. وليس قائله يدعي مقام النهاية كما قد
To amma mai faɗan wannan fa bai zamo yana da awar muƙamin nahaya ba a cikin shi muƙamin ta saduwa zuwa ga Allah, bai kai ƙololuwa ba, yana cikin mubtadi'ai, a farko ne zai fara ganin haka. Haka sai ga lamarin ba ƙarami ba ne. Shi muridi fa aka ce abinda muridi zai fara zauka shine ga cewa komai na Allah ne, Allah shi yake da mulkin kowa. Ashe dai wato muƙamin muridi ma ba kowa ne ya kai shi ba. In dai za ka dan ganin mulki ga wani, wani ya mallaki wani abu, wani ya mallaki, ringa ga ko da bakinka ya faɗa, in halinka ko ruhinka bai tabbatar da haka ba, kaga baka yi muƙamin ma muridi ba kenan.
فإن من أول قدم يضعه المريد في الطريق شهوده الملك لله.
Muridu shuhuduhu almulka lillahi. Yace domin yana daga cikin farkon ƙadami, farkon wato diddige da muridi yake sanya shi a cikin farkon saduwarsa, wato tafiyarsa zuwa ga Allah, to shine dinga shuhudin komai mulkin Allah ne, Allah shi yake da mulkin komai, shine farkon abin da muridi zai fara shuhudinsa.
إذ هو الخالق لكل شيء.
Domin Allah shine wato mahalicin komai, tunda shine mahalicin komai, shine ubangijin komai, tunda shine ubangijin komai, shi yake da mulki da komai, wani ba shi da mulki a tare da Ubangiji.
نعم. وفي عبارة المنهاج للنووي.
A cikin ibaratul al-minhajul Nawawi
نعم. ولا يملك العبد لتمليك سيده في
fil azhari fafaham, ya ce to bawa baya mallakar wani abu a tare da mallakar ubangijinsa a cikin abin da yake mafi bayyana.
الأزهار.
Ba za ta yiwu bawanka ya mallaki, shugabanka ya mallaki wani abu, kai ma bawa ka mallaki wani abu tare da shi ba. Yanzu ko bawanka ne ka siyo shi, yanzu dukiyarka za ku yadda ku tarayya da bawanka a ciki? Ba za ba zai yiwu ba. Yawwa, ba zai yiwu ba. Bawanka ne, shi ma bawan ai mulkinka ne, shi ma dukiyarka ne. To ya Allah yana mulkin wani abu, Allah ya mallaki komai, kai kuma kana bawansa, kai ma kuma ka mallaki wani abu tare da Ubangiji, ba zai yiwu ba.
وإذا صح لعبد شهود الملك لله وحده صح مقام الزهد في الدنيا.
La'abdin sahalahu maqam. Na'am, to idan wato martaba ta shuhudin mulkin komai ga Ubangiji ya tabbata ga bawa, ya zama yana shuhudin mulkin komai ga Allah, to a nan ne kuma muƙami na zuhudu zai inganta gare shi a nan duniya. Daga nan kuma sai samu muƙamin zuhudu.
نعم.
Yawwa, sai kuma zuhudu ya zo masa. Amma in baka shuhudin mulkin komai na Allah ne, ya za ka iya zuhudu?
نعم.
Ai sai kana ruhinka yana shuhudin cewa mulkin komai na Allah ne, to sannan ai dole ma ka yi zuhudin, dama abin ba naka ba ne.
وعدم الشح بها على أحد
Da rashin ƙoro da ita akan wani daga halitta kuma ba zai iya kuma ƙoro ba, ko da wani abu ya zo masa ba abin da ba zai iya ɗauka ya bayar ba, saboda ai yana ganin wannan abin ba nasa ba ne, na Allah ne.
لغرض الشرعي.
Komai zai iya ɗauka ya bayar. Kaga an samu zuhudi kenan. Yawwa, kuma sai a rabu da duniya ga baki ɗaya, ruhin sai ya karkaɗe duniya ga baki ɗaya, saboda ai yana ganin ma in ma ya riƙe abu, to abu da ba naka ba. Illa li garbin shar'iyyin, sai dai kuma don saboda wata buƙata kuma ta shari'a shine za ga kuma ya mallaki wani abu.
نعم.
Yawwa, amma in ba haka ba komai sai ga ya miƙa shi. In ka ga riƙe wani abu, ya mallaki wani abu, to sai wata buƙata ta shari'a shine za ga ya iya ci, ya iya sha, ya iya mallaka wani abu, ya tara wani abu dan wasu bukatu kuma na duniya. Amma a hakan yana shuhudin wannan abin cewa ba nasa ba ne.
ومن علامة ذوق العبد لهذا المقام أيضا.
Ya ce yana daga cikin alamar cewa muridi ya zoki wannan mukami, yawwa, mukamin da zai dinga shuhudin komai na Allah ne, komai mulkin Allah ne.
نعم، أنه لو كان عنده عرش من الذهب فسرقه أحد لم تتغير لأجله،
Lam ta tagayyar minhu sha'aratun wahidatun. Da a ce alamar da za gane muridi ya yi shuhudin wannan martaba, ya dinga shuhudin mulkin komai na Allah ne, da a ce yana da wani tarin dukiya na dinari, misali yana da wasu kuɗi miliyoyi miliyoyi miliyoyi, sai wani ya zo ya sace wannan kuɗin, to gashi ɗaya daga cikinsu ba za a ga yi tagayyuri ya canja ba saboda wannan abin, saboda wannan satar, saboda an raba shi da wannan kuɗin, ba za a ga ya girgiza ba. Alama kenan.
بل
Yansharuhu liman ya'khudhu minhu min alhisabi alai musarrifu yawm, bari dai zai zama ya saku gare shi ga wanda ya ɗauki wannan dukiyar.
خوفا من الحساب عليه من حيث يوم القيامة.
In kaga damuwarsa, to kawai yana masa shayi ne dan shayi daga gare shi da hisabi da za a yi masa a ranar tashin alkiyama, to a nan ne za a ga kaɗawarsa. Amma wai da ba wai dan damuwar baƙin cikin cewa an zo an ɗauke wannan dukiyar gare shi ba. Min haisul musarrif yawmal qiyamati
وصاحب هذا المقام يتساوى عند عطاء الله تعالى ومنعه له على حد سواء.
ala haddin sawa'in. Yace ma'abocin wannan martabar a gurinsa da baiwa da a bashi da a hana shi duk daidai ne a gurinsa. Idan ya samu, alhamdulillahi, in ma bai samu ba, yana cikin isuwa dai, sai ma sai ce alhamdulillahi, daidai ne gurinsa. In ya tashi yau ba shi da komai, ba shi da kuɗi, ba shi da komai, ba abin da za a ci, yana cikin shukura, ba zai damu ba.
نعم.
In ya tashi kuma Allah ya kawo masa ya samu, to shi ma kuma ba za a ga canji ba, saboda ai yana shuhudin cewa shi in an kawo masa zai ga cewa wannan abin na Allah ne. Idan ba a kawo masa ba, mai abu ne riƙe kayansa, sai ka zarge shi. Mutum da gidansa, sai ka zo ka ce fita daga gidan nan, kai za ka shiga gidan ka zauna da iyalanka, sai ya ce ba zan fita ba, sai ka zarge shi, gidansa ne siya da kuɗinsa. To haka yake gani. Idan yau Allah ya kawo masa samu, alhamdulillahi, mai abu ne ban wannan wata baiwa ce ta Allah ya abin nan. Idan bai bani ba, Allah ya yi daidai, daman nasa ne ba nawa ba ne. To ka gani ma Shehu yake cewa alamar ka gane mutum ya shuhudin haka kenan, yana cikin shuhudin cewa komai mulkin Allah ne. Wato sai ga harkar nan ta sufanci ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu sai ka duba gani, ka kai mukamin muridi ma, wannan fazancen muridi Maulana Shehu Ibrahim yake mana, sai ga ashe ma da yawa mun kai mukamin ma muridi ma, balantana mu kai mukamin ma da awar shehuntaka. Isa da Allah musamman halin da muke ciki, kowa ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Yawwa, in ka san kai muridi ne, aje ka tsaya a nan. Yawwa, ka tsaya a nan. Duk wannan zancen muridi ake, alamun farkon kadami da muridi zai taka zuwa ga Allah shine dinga shudin mulki na Allah. Kuma shi yake cewa alamar wannan da a bashi da kar a hana shi dinga ganin duk ɗaya ne, da duk abin da yake da shi kuma za a zo a sace shi ke na zuciyarsa ba za ta kaɗa ba akan wannan, dan an ɗauke wannan yana gani daman ba na san ba ne. To in kaga ba haka kake ba, sai ka zauna a can, ka zauna a cikin dai ana so dai a shiga cikin muridan. Na'am.
من حيث أين العطاء والمنع،
Ta bugiran wato haƙiƙanin ita baiwar da kuma hanin, saboda yana ganin mai baiwar Allah, mai hanin ma Allah. Yawa, fa minhu al'ata wal man'u wa huwa khabiru. Da baiwar da bayarwar kuma duk nasa ne.
لا من حيث ما على العبد نفسه
Ba ta bigiran abin da yake kan bawa zatin ta bigiran yadda ba,
من الرضا، لأنه لا يرى له ملكا مع ربه في الدارين.
domin cewa shi baya ganin yana da mulki da wani abu tare da ubangijinsa fiddare ne a cikin duniya guda biyu. Ko a nan duniya ku baya ganin yana da mulki da komai tare da Allah, A duniya da lahira. Duniyar yadda mulki yake a nan duniya na Allah, Allah shi yake mulkar komai. In ya je lahiran ma dai Allah shi ne, shi yake da mulkin komai. In kaga ya sa ka a rahamarsa, to wannan rahamarsa ce ya sa ka, ba wai dan naka ba ne. Na'am.
ولو أعطاه شيئا لا يرى أنه يملكه إلا بقدر نسبة العطاء إليه.
Ya ce da a ce za a ba shi wani abu, to shi muridi a cikin wannan martaba baya ganin cewa ya mallaki abin face gwargwadon dangane na baiwa da aka yi gare shi saboda yi godiya kawai.
لأجل الشكر لا غير.
Saboda godiya, ba wai don wani abu ba.
نعم. نعم. ثم يتطهر إلى ربه الذي
Sannan kuma sai ya kuɓuta daga wannan abin zuwa ga ubangijinsa, allazi huwal malikul haqiqi lahu wal zatihi, wanda Ubangiji kuma shine wanda yake da mulkin wannan abin bisa ga haƙiƙa.
حقيقي. انتهى.
Nan ya tike. Da mu je.
وقال فيه أيضا ما نسه.
Ya ce haka nan ya faɗa a cikin sha'anin wannan abin da ya nasanta shi.
وكان السري السقطي
Shehu Sari Sakadi ya kasance yana cewa
لا فرق بين قول العبد إن الله خلقني ورزقني وصورني وعلمني العلم والقرآن وجعلني مباركا، وبين أن يقول أنا ولي الله وأنا من العلماء العاملين ونحو ذلك.
shi Sari Sakadi yana cewa babu bambanci tsakanin faɗin bawa da Ubangiji ya ce Allah ya halicce ni, Allah ya azarta ni, bawa ya faɗi haka, Allah ya suranta wasawwarakum fa ahsana suwarakum, Allah ya sanar da ni ilimi, Allah ya sanar da ni alqur'ani, Ubangiji ya sanya ni mai albarka ne, alhamdulillah, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza. Ba mutum yana faɗan haka ba babi na shukura. Yace to babu bambanci da irin faɗin wannan da kuma bawa ya ce ni waliyin Allah ne, alhamdulillah, ni waliyin Allah ne, Allah ya san daga cikin waliyan Allah, daga cikin malamai wanda suke aiki da iliminsu da makamancin wannan. La'annahu kullu muminin waliyun lillahi ta, domin cewa duk wani mumini ai waliyin Allah ne.
نعم. كل مؤمن ولي لله تعالى.
Yace to babu bambanci a cikin faɗin wannan, saboda shi wancan da yake cewa Allah ya azurta ni, Allah ya mun kaza, Allah ya halicce ni, Allah ya duk a cikin wannan babu wani aiki naka. Kana faɗar abin da Allah ya ma ne, kuma kana shuhudin daman wannan abin na Allah ne, da Allah ya azurta ka daman arzikin na Allah ne. Kake cewa da Allah kake faɗan cewa Ubangiji ya suranta ni, ya yi mun rai, ya raya ni, daman ran na Allah ne. Ba ka ganin cewa wannan naka ne, kana faɗa ne don babi na shukura. To idan ka zo ka ce Allah ya sanar da ni ilimi, ai daman alhamdulillah Allah ya sanya ni daga cikin waliyan Allah, Allah ya sanya misali. To da ya ma haka, ai daman kana ganin ilimin na Allah ne ba naka ba ne. Da Allah ya sanya ka cikin, kake cewa Ubangiji ya sanya cikin waliyan Allah, kana godewa a cikin wannan, kana godewa Allah akan wannan, daman kana ganin wilayar ta Allah ce, ba kana ganin abin zatin kanka ba ne. Kana kamar wani a cikin wannan ma akwai sunkuya wa Allah a cikin wannan. Yawwa, a cikin wannan abin akwai wani tawazu na haƙiƙa a ciki wanda sai wanda ahal basitu su za su fahimci abin. Yanzu yadda zaka ji bayan Allah, waliyin Allah ya ce alhamdulillah ni waliyin Allah ne, zai kawo dai misali ga to wannan sunkuyawa Allah ne a cikin wannan abin.
نعم.
Yawwa, akwai tawazu a ciki, yana ganin komai na Allah ne.
نعم.
Eh, shine na sha faɗa nan lokacin da Shehu Musho Abul Fatahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya sai gidansa na Court Road, sai aka zo aka ga wa shehi, aka ce ai aka ga Shehu ai ya koma yana sauka a Court Road, ya sai wani katon gida, gashi gashi gashi.
نعم. آمين.
Ana ga wa Shehu, sai Shehu ce ahlul lahi, mutanen Allah. Ya ce kaga kuma ya daɗa sun koya wa Allah ba, kaga daɗa sun koya wa Allah ba. Kai a ganin ka sai ga ai kamar daɗa, kaga to shi a gurin shehi sai ga wannan abin da ya wanda sun kuya wa Allah yi, daman ya sun kuya wa Allah. To haka bayan Allah, yayin da ka ji wali ya ce yanzu kamar Shehu da yake cewa can a cikin usul jami'al maskina bi habliya ta haqqaqahu man lan yukazzib rabbiya wajau bi fayafin fil ma'arif lam turam faqad qasra al aqdaba an darki shawiya. To duk wannan tawazu ne bisa ga haƙiƙa. Yawwa, kakka ce alfahari ne, tawazu ne wallahi, sun kuya wa Allah ne ga wanda ya fahimci abin.
نعم.
Yawwa, Allah ya mun kaza, yau a kadabu sun gajiya gurin riskar fagena, duk a kadabu sun gajiya. To tawazu ne a haƙiƙa. Wanda bai sani ba in ya ji sai ya ce Kaga mutanen nan alfahari. Yawa, irin faɗin shi Abdulkadir Jilani zai kashi nan gaba da yake cewa kadami ala qarbatu kullu waliyin, diddige na yana kan wuyayen kowane waliyi a cikin zamanin nan, na kere dukkanin waliyin Allah. A haƙiƙar zancen tawazu yake, kamar faɗin Maulana Shehu Tijani, kadama ya hata ni ala raqabatu kullu waliyin, diddige na ƙwabi suna kan kowane waliyi, in dai waliyin Allah ne yau na hau kansa na fifice shi. A haƙiƙa tawazu ne. To wanda bai fahimta ba sai ce kaji kuma ana kama alfahari ko kamar sai ɗauka takabburi ne, ba haka ba ne, wallahi tawazu ne a ciki.
نعم.
Wato ai yana ganin duk wannan abin na Allah ne, baya ganin abin nasa. Allah akbar.
نعم. الله ولي الذين آمنوا.
Yawa, to muje. To kaga ji abin da ya faɗa shine ya kawo Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. To kaga ai duk waliyi mumini ne. To yana shuhudin cewa imanin na Allah ne. Yawa, to shi shuhudin haka fa, shuhudin haka shine farkon kadami da muridi yake taka shi. Ya kuma su wayannan kummalu ɗin fa, kaga ga suna gaban nan. Yawa, shi sa sha'anin sufanci abu ne, ilimi ne mai girma, kuma ba ilimin da mutum zai fahimce shi ya zauƙe shi ya huta ya zauna lafiya, ya fahimci sha'anin Allah, ya fahimci sha'anin girman manzon Allah, ya fahimci sha'anin addini, ya zauna da kowa lafiya in ba sufanci ba. Yawwa, a nan ne za ka dinga kwakula wato haƙiƙanin ilimi. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala an da zai yi wa fati, kaga daga cikin wasu da ya mana sai da ya mana wasa ya ce mu kula da ilimin sufanci.
نعم. نعم.
A cikin wasu da shi ya mana sai da shi ya ce mu kula da ilimin sufanci, bayan ya kawo mana wasiyar cewa mu kula da la ilaha illallah, mu kula da alqur'ani, mu kula da sallah, mu kula da hadisin manzon Allah, kaga sai ce kuma mu kula da sufanci. Yawwa, mu kula da sufanci. To Allah ya ba mu fahimtar abin. Alhamdulillah.